Aminu S. Bono ya fito ya nuna yana goyon baya da abin da ya faru da Abdul Jabbar wajen ganin cewa an fito da Abdul Jabbar ɗin, yadda ya fito yana wata waƙa ta ƙasida wanda ya ɗora hoton Abdul Jabbar ɗin a gaba, wanda hakan ya matuƙar jawo cece-kuce a wajen manyan jarumai na masana'antar Kannywood ɗin, wanda kuma aka ci gaba da yin kira a game da jaruman masana'antar Kannywood ɗin a dangane da cewa wasu tsawatar masa akan abubuwan da yake yi, wanda aka fara kira da jarumi Sarki Ali Nuhu akan cewa ya kamata a ce an mai da hankali akan masana'antar Kannywood duba da yanayin yadda ake shiga wani abun wanda kuma ba daidai ba, wanda ba kowanne irin abu ya kamata a ce ana shiga cikinsa ana yin tsindin gadan-gadan ba. Ya kamata a ce mutane suna tsayawa suna duba irin abin da ya dace sannan su yi. Kamar dai Aminu S. Bono a wannan lokaci ana ganin cewa ya aikata kuskure, wannan kuma babban kuskure wanda mutane suke ɗaukar cewa Malam Abdul Jabbar ya yi wata babbar sabo kuma har ya kai ya kawo ga bai kamata a ce ana tsayawa ana sauraron abin da ya faru da shi ba ko kuma abin da zai faru da shi ba. Amma shi Aminu S. Bono ya ɗau hotonsa ya ɗora. Sai dai waɗansu mutanen da dama dama ba su ga abin da Abdul Jabbar ɗin ya yi a matsayin laifi ba, waɗansu mutanen kuma sukan cewa a yi laifi ne, ya kamata a hukunta shi ma. Duk wani wanda yake goyon bayansa ma a hukunta shi, duba da yanayin yadda ake ganin cewa ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya taɓa, wanda waɗansu kuma suke cewa ai shi mai kare martabar ma'aikin ne, bai kamata a ce an gaya mai waɗannan abubuwa ba, wanda idan dai har aka gaya mai hakan ba a yi mai adalci ba. Kowa dai ya san irin cece-kucen da aka yi a baya da kuma irin yadda ta kai ta kamo har aka kama Abdul Jabbar ɗin aka kai shi gidan gyaran hali, wanda yanzu haka yana can a tare, wanda abin da ya faru ne a baya kuma kowa da kowa ya riga da ya san hakan. Wanda a wannan lokaci da Aminu S. Bono ya taso da wannan abu a matsayinsa na jarumin Kannywood wanda aka san fuskarsa kuma ake ganin cewa producer kuma director, wanda idan dai har ya fito ya yi wani babban abu za a ga za a samu waɗanda za su yi koyi da shi. Mai sa da sauri sauri ma aka zo aka yi kira da jarumi Ali Nuhu akan cewa ya tsawatar mai kuma ya ja mai kunne akan abin da yake yi waɗansu daga ciki. Waɗansu kuma suke cewa ai ba laifi ba ne idan dai har ya yi hakan, duba da yanayin yanda shi Abdul Jabbar ɗin ya kasance. Waɗansu na ganin shi da laifi, waɗansu kuma ba sa ganin shi da laifi. To ba laifi ba ne don S. Bono bai bayyana irin laifin da Abdul Jabbar ɗin ya ba, duba da yanayin yanda kowa yake da irin tashi fahimtar. Shi ma Abdul Jabbar fahimtarsa ya bayyana har ta kai ta kawo ga an sa shi a gidan gyaran hali. Shi ma kuma shi kansa shi wannan ɗin kenan Aminu S. Bono, shi ma kuma fahimtarsa ya bayyana har ma ya kai ya kawo ga baya ganin laifin shi kansa Abdul Jabbar ɗin har ya fito ya ɗora bidiyon a gaba. Lalle babu shakka wannan al'amari ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki. To, ku ci gaba da biyo mu da subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa domin samun labarin namu da zarar mun ɗora. Shin Aminu S. Bono zai tsaya ya saurari me ake so ya yi ko kuma ba zai saurara ba?